Kai tsaye za mu shiga cikin muƙaddimar da ya rubuta cikin littafinsa. Yace bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah ala ni'amihi adh-dhahirati wal batinati qadiman wa haditha, والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين صاروا في نصرة دينه سيرا حصيصا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. لفظ الحمد لله na nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, godiya ga Allah saboda siffofi da yake da su na kamala, kamar sifa ta ilimi, sifa ta ji, sifa ta gani, sifa ta hikima, sifa ta adalci, sifa ta al'izza, buwaya. Wato akan gode masa don siffofinsa na kamala, sawa'un ya yi maka ni'ima ko bai maka ni'ima ba. Ina fata mun fahimta. Sawa'un ya jarrabe ka da kyakkyawa ko ya jarrabe ka da mummuna, dole dai ka gode masa subhanahu wa ta'ala, ko ka kwana a ƙoshe ko ka kwana da yunwa, ko ka kwana da lafiya ko ka kwana babu lafiya. Wannan shine lafazin alhamdu ke nufi, godewa Allah ba don komai ba sai ta saboda siffofin kamala. Wato ya sha bamban da ashukuru, domin shi ashukuru ana yin sa ne fi muqabilin ni'ima. Idan an ni'imta ka sai ka gode, ya zama ashukuru kenan. Amma idan ba a yi maka komai ba sai ka gode, ya zama ne alhamdu kenan. Yasa suka ce bambancin da ke tsakanin ashukuru da alhamdu kenan. Shi alhamdu sababin yin sa shine saboda siffofin kamala da Allah ya siffanta da su. Ina fata an fahimta. Ko ya yi maka wata ni'ima ko bai maka ba, da za ka yi masa alhamdu. Kaga ta fuskar sababi alhamdu ya fi faɗi, amma a shukur ko ba a yin sa sai an yi wa mutum ne ni'ima. Kaga shi ta fuskar sababi ya fi zama takaitacce, amma ta fuskar abin da ake gabatar da alhamdu da shi da abin da ake gabatar da ashukur da shi, to ashukur ya fi faɗi sama da alhamdu. Domin alhamdu yabo wanda aka yi shi da harshe kaɗai, amma ashukuru wanda aka yi da harshe ko aka yi da zuci ko aka yi a aikace, duk sunansa ne ashukur. Idan Ubangiji ta'ala ya baka dukiya wadda ta kai nisabi, sai ka ce alhamdulillah, ma'ana shakartu Allah ta'ala, sai kai Allah na gode. Wannan sunansa ashukuru, dan ka gode ne saboda me? Abin da ya baka. Sannan kuma sai ka ɗauki gwargwadon abin da ya kamata na haƙƙin talakawa sai ka bayar, ko da baka ce komai ba da baki, sunansa me? Ashukuru ne. Sannan kuma a zuci sai ka yi itirafi da cewa ba dabarar ka bace, ba ƙwarewar ka da kasuwanci bace ta sa ka samu, a'a, tafaddulun minhu subhanahu wa ta'ala, falala ce kawai ya so ya baka. Jin haka a zuciya shi ma ya zo ne ashukur kenan. Da haka ashukur ana yin ashukur bil lisan, ana yin sa bil janan, ana yin sa bil arkan. Ina fata mun fahimta. Amma alhamdu fa la yata'atta illa bil lisan, ba a yin sa sai da harshe kadai. To kaga ta fuskar me ake yi da shi, wanne fi faɗi? A shukuru. Amma ta fuskar wani sababi yasa ake yi, wanne fi faɗi? Alhamdu ya faɗi. Alhamdulillah ala ni'amihi zahira, yabo ya tabbata ga Allah bisa ga ni'imominsa az-zahira waɗanda suke fili, wal batina da waɗanda suke ɓoye, qadiman wa hadisa, a da da kuma yanzu. Malamai masu sharhi suka ce ya ciro ni'imomi na zahiri da na ɓoye daga faɗin Allah ta'ala cikin suratul Luqman, wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Kuma Ubangiji ya lulluɓe ku da ni'imominsa na zahiri da kuma na ɓoye. To sun yi saɓani wajen menene ni'imomin zahiri, menene ni'imomin ɓoye. Waɗansu malaman suka ce ni'imomin zahiri shine halittarka da Allah ya daidaita. Ni'imomi na ɓoye shine abin da Allah ya ɓoye na al'aurarka saboda tufafi da kan lulluɓe shi da ita. Waɗansu malaman suka ce ni'imomi na zahiri wato su ne ni'ima ta ci da sha da sauran ababai da kake amfanuwa da shi a duniya. Ni'ima kuma ta baɗini shine A wato kwanciyar hankali da walwalar zuci da Allah ke arzuta dan adam da shi. Asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Da yake qadiman wa hadisan, a da da yanzu, me yake nufi da ni'imomin da, me yake nufi da ni'imomin yanzu? Masu sharhi suka ce ni'imomin da waɗanda yawa kakanninmu, iyayenmu da kakanninmu, domin ni'imar da aka yi wa mahaifinka ni'ima ce da aka yi maka, ni'imar da aka yi wa kakanka ni'ima ce da aka yi maka. Shi yasa Ubangiji ta Allah yake goranta wa Yahudawan da suka yi zamani da manzon Allah cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Yake goranta musu ni'imomin da ya musu, ya fifita su akan mutane. Kaga ai ba Yahudawa yanzu da aka fifita kan mutane, ana nufin Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam a lokacin an fifita su akan sauran mutanen zamanin su. An gane ku? Ashe ni'ima ga mahaifa ni'ima ce ga da kadiman da kenan, hadisan kuma wanda kai ta shafe ka. Wadanda suka ce kadiman ni'imar da Ubangiji ta Allah bai ka da ita tun lokacin da kake ciki a matsayin jariri da lokacin haihuwarka. Hadisan kuma wadda take tatajaddadu bi mururil ayyami wal layali, wadda kullum tana sabuntuwa a koyaushe cikin ni'imar Ubangiji ta Allah. A taƙaice dai Ubangiji ta Allah shi yake cancantar a gode masa cikin dukkan ni'imomi waɗanda suke na zahiri da waɗanda suke na baɗini, waɗanda suke a da da waɗanda muke cikin su da waɗanda zai mana sunan gaba. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammad. Tsira da aminci su tabbata bisa ga annabinsa ko manzansa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa alihi da iyalin gidansa, wa sahbihi da sahabbansa. Lafazin as-salatu wato tsira, da assalam aminci. Shi lafazin assalam da assalamatu duk ma'anarsu ɗaya, shine at-ta'arri min al-uyub, wato wanne ya santa daga dukkan wani aibu ko na ƙasa. Wato kamar kana cewa tsiran Ubangiji da amincinsa su ƙara tabbata kan annabinsa manzansa shine shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka kalli wannan jumla da as-salatu da as-salamu was-salatu was-salamu ala nabiyyi, lafazin as-salatu mubtada ne, as-salamu mubtada'un Thani, mubtada na biyu kenan, ala nabiyhi wa rasulihi Muhammadin sai zanto khabar din kenan. Ina fata an fahimta. Wato kamar khabar din wannan tajazabahu mubtada'ani, mubtada guda biyu sun yi tarayya akan me khabar guda ɗaya. Ana samun haka a larabci. To jumla ce asalin ta khabariya, amma ma'anarta shine mai insha, ma'anarta shine addu'a. Domin wassalatu wassalamu ala nabiyyi, tsira da aminci su tabbata ga annabinsa manzansa, wato shugaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar labari kake bayarwa, tsira da aminci su tabbata gare shi, amma kuma nan take wannan labarin ya ƙunshi ne addu'a. Domin kafin ka faɗa dama manzo sallallahu alaihi wasallam yana da me tsira din, yana da me, yana da aminci. Yanzu da ka faɗa kamar kana roƙa masa daɗin tsira da daɗin me aminci. Wato kaga dole ce khabariya amma ma'anaha al-insha. Nabiyihi wa rasulihi, akwai bambanci tsakanin annabi da kuma ar-rasul, manzo kenan. Malamai sukan ce annabi shine wanda aka yi wa sako ba umarci shi isar dawa da kowa ba, amma manzo wanda an masa sako an umarci shi isarwa wani. Wannan shi yafi shahara cikin abin da ake faɗa. Amma galibin malamai al-muhaqqiqun sun yi raddi kan wannan magana, suka ce da annabi da manzo kowa an umarce shi da ya isar. Bambancin su shine annabi ba sabon sako aka ba shi ba, yana jaddada shari'ar wanda ya riga shi ne cikin manzanni. Amma manzo kuwa sabon shari'a aka ba shi tashi ta kanshi. Ina fata an fahimta. Wannan kawai shine bambanci, amma babu yadda za a yi wa wani wahayi shi kadai a ce ya ƙyale sauran, ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. Kuma idan ka duba za ka ga cewa ko da a cikin Alkur'ani an nuna yadda aka turo annabawa haka aka turo manzanni, yadda aka turo manzanni haka aka turo annabawa.
Allah ya faɗa cikin suratul Hajj: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Ko da ke dan su malaman tafsiri suna tawili su cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabba'ana min nabiyyin. A wannan sai da aka yi takadiri. Shi ko al-aslu fil kalam adamu taqdir wala yasaru ila taqdir illa li daruratin tujibu dhalik. Asali dai Ubangiji ta'ala yana turo manzo kuma yana turo annabi. Bambanci tsakaninsu shine annabi, kamar yadda muka faɗa, yana jaddada shari'ar wanda ya gabace shi, amma manzo kuwa shari'arsa ce aka bashi, wato wahayi ne nashi da ya shafe shi shi dan ya isar al'umma. Dukkanin su kowa na yin wa'azi ga al'umma. Kuma Allah ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina. To gashi annabawa ne kuma aka ce musu mubashshirina wa munzirin. Bisa ga cewa annabi baya wa'azi, bai kai shi da at-tabshiri, bai kai shi da al-inzar? Kamar yadda aka ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Kaga sun tarayya da juna kenan. Ko manzo Allah na cewa utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli. Ababai guda biyar aka bani wanda ni banda ne wani annabi kafin na ba bashi ba. Na farko, ju'ilat lil ardu kulluha masjidan wa tahura. An sanya mun kasa ta zamanto wurin tsarki na, ta zanto masallaci. Idan mutum ya rasa ruwa shikenan sai ya mai tayammuma, kuma in zai sallah ba sai ya shiga masallaci ba, ko a gindin bishiya ya tsaya ya sallarsa ko ta yi. Wannan banda manzo sallallahu alaihi wasallam babu wanda aka bai wannan. Sannan ce wani sirtu bir ru'bi masirata shaharin. An jefa tsoro cikin zukatan abokanan adawata yayin da tsakanina da su ratar tafiyar wata guda, amma sun tsorata sun gudu kafin ma in je wurin. Banda manzo Allah ba wanda aka bai wannan. Sannan ya ce wa uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. An halatta min in na yi yaki in ci ganima. Kafin manzon Allah ba wani annabi da aka halatta wa ganima. Galibin annabawa ma ba a sa su yi jihadi ba, wanda suka yi jihadi ba su da yawa cikin annabawa, amma hatta wanda suka yi ba a ce su ci ganima ba sai manzon Allah kadai. Sannan abu na huɗu, wa utitu shafa'a. An bani ceto, shine ash-shafa'atul kubra, babban ceto wanda za a je wurin annabi Adam ya ba da uzuri, a je wajen wanda ya ba da uzuri, aka ba manzon Allah shi kadai, ya ce ana laha, ana laha. Mahallu shahid shine na ƙarshe, ya ce wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa fa bu'istu ila an-nasi amma. Annabi ya kasance ana tura shi zuwa ga mutanensa kadai, ni ko sai aka tura ni zuwa ga dukkan duniya. Mahallu shahid ya ce wa kana an-nabiyyu, bai ce wa kana ar-rasulu. Ina fatan kun fahimta. Hadisin ko mai muttafaqa alaihi shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Kana ta cewa ne wanda Dawuda bayan duk wannan dalilan. Wani ga sama aya ɗaya, kuma ga aya ta cikin suratul Tauba, cikin suratul Ma'ida. Allah ta inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu. Ma'ana at-taura ta Annabi Musa ba shi kadai amfani da ta, bayan ya wuce waɗansu annabawa sun zo sun yi ta jaddada ta, suna ta faɗa yahkumu biha an-nabiyyuna الذين أسلموا والذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء ولا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. بسم الله. بسم الله ina jinka.
Mala, a ganin wannan dalilan, ai shi annabi dama khas, ar-rasul kai khas ne, annabi kuma am, kowane rasul annabi, sai dai ba kowane annabi ne rasul ba.
Wannan ba.
Ina zuwa magana.
To.
Haka suke cewa malam. To tunda haka ne, ko da an ambaci annabawa, an san annabawa ba ambaci rasul ba, yana nuna da wancan yana nan har yanzu, shi annabi, shi rasul ne. Me ko su ya da suna biyu, sai aka ambaci suna ɗaya ba ambaci ɗayan ba.
To me bambancin su? Ai wannan abu ba shi ne wurin sabanin mu ba. Dama ita annabta matattakala ce ta farko, manzanci matattakala ce ta biyu. Ba inda za a yi manzo ya zama manzo sai bayan ya wuce da matsayi na ne annabta. To amma akwai bambanci tsakanin su.
Bayan da za a yi da ɗan sanda mai igiya biyu da kotun ɗan sanda duk sunansa mai ɗan sanda. Amma idan wani ya tambaye ka mai bambanci, dole za ka yi bayani. Wannan yana da igiya biyu, wancan bai da ko ɗaya, dole ka yi bayani.
Malam, ai ma'anar sunan ma tana nuna yana wa'azi annabi ne ba da lawa.
A annabiyu ba zai zama lalle ya zanto wani zai rigima da kai ce annabiyu minan nabuwa wa shi da arrifa kenan, Allah ya ɗaukaka shi, ɗaukaka ba ta nuna yin wazi. Amma in ka fito nan suka ce annabiyu ba annabu daga annaba'u ne, ai allazi yunbi'u anillahi, to sai ya ɗauki wannan ma'anar da kake so faɗa. والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه الذين صاروا في نصرة دينه. Ina ga mun wannan mukaddimar haka ba za mu ƙara samu yau, bari mu bi ta a gurguje. Allazina saru fi nusrati dinihi, waɗanda suka kai kawo wajen yada addininsa, wajen taimakon addininsa, sairan hasisa, suka kai kawo wanda yake mai gaggawa mai sauri. Ma'ana sahabbai da Ahlul Baiti su ne suka yi ƙoƙari wajen yada addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam shi. Wa ala atba'ihim, kuma tsira tabbata da aminci bisa ga mabiyansu, allazina warisu ilmuhum, waɗanda suka gaji ilimin su. Ilimin suwa? Ilimin sahabbai da ilimin Ahlul Bait. Ma'ana waɗannan mutane guda biyu, Ahlul Baiti da kuma sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama, suna da falala na kusancin su da annabi. Ahlul Baiti su zurriyar gidansa ne, sahabbai kuma sun cakuɗu da shi, sun rayu tare da shi. Shi yasa fahimtar su da addini da hidimar da suka yi ta tsara ta sauran wanda ya zo bayan su. Duk wanda ya zo bayan su ba zai dace da daidai ba sai in ya bi tafarki irin nasu. Da haka sai cewa la atba'ihim allazina warisu ilmahum, da kuma waɗanda suke mabiyansu da suka gaji ilimin su, wato ilimin da ke kunshe da aiki. Wal ulama warasatul anbiya, dama ko annabi ya ce malamai su ne magada annaba, kamar da Abu Dawud da ruwaito. Akrim bihim warisan wa mawrusa, yi mamakin karamcin su, warisan mai gadan wa mawrusan da wanda aka gada. Warisan ya zama atba din kenan, mawrus ya zanto al'al wa sahab kenan. Waɗansu kuma suka ce warisan ya zanto as-sahab da al'al da atba'ihim, mawrus shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato madalla da masu cin gadan, madalla kuma da wanda aka gada. Masu cin gadan su ne malamai tun da kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, wanda aka gada kuma shine wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, lafazin amma a larabci yana kunshe da sharadi ne, sharadiya ce. Shi kuma ba'du din kamar ita ce jumlatu sharti, fa hadha sai zanto shine jawabin sharti. Shi yasa babu da zaka ce amma ba'du hadha, dole sai ya zanto aljawabu mashuban bil fa'i. Fa hadha, idan ka ce wa ba'du sai ka ce fa kaza, ya ce aljawab mashuban bil fa, wato bayan wannan. Fa hadha mukhtasarun, wannan abin da zan faɗa maka yanzu, wannan abin da zan zana maka shi da alƙalami na, mukhtasarun, wani takaitaccen littafi ne, yashtamilu ala usulul adillatil hadisiyya, wanda ya ƙunshi asalan dalilai na hadisi, lil ahkami shar'iyya, waɗanda suka shafi hukunce-hukuncen shari'a. Suka ce me yasa ya ce haza a daidai lokacin da bai gama rubuta littafin ba? Suka ce hayya a fi nafsihi, ya riga ya tara shi a zuciyarsa. Da haka ishara da yake yana ishara ne zuwa ga abin da kwakwalwarsa ta haddace na hadisan kafin ya rubuta maka su. Dan idan ya ce haza ya kamata a ga abin, to shi kuma na cikin rubutu da ya rubuta haza din a lokacin babu shi kenan. An gane ku? Wato muktasar, takaitaccen littafi wanda ya ƙunshi usulul adilla, asali na dalilai alhadisiyya, dalilai na hadisi. Saboda dalilai na huɗu ne: akwai al'adillatul qur'aniyya, akwai al'adillatul hadisiyya, akwai adilla na ijma, akwai dalil kuma na qiyas. Wato dalilan shari'a al-muttafaqu alaiha bainal ulama guda huɗu ne: alqur'ani da hadisi da kuma ijma'i da kuma qiyasi. To shi wannan zai ɗauki ɓangare ɗaya ne daga cikin ɓangarorin dalilai, shine dalilan hadisi, kuma hadisan waɗanda suka shafi hukunce-hukuncen shari'a. Idan an ce hukunce-hukuncen shari'a, hukunce-hukunce na ibada da kuma al-mu'amalat. Kaga kenan banda hukunce-hukunce na kudurar zuci kamar aqida, imani. Ya zai kawo maka hadisai ne kawai na al-ibadat da kuma al-mu'amalat. Al-ibadat kamar al-wudu, as-sala da sauransu. Al-mu'amalat kamar al-bay, al-shira, ahkamur riba wa hakaza ila akhirih.
Al-ankiha wa ma ila zalika. Wato wannan kawai shine abin da zai tara maka. Harartuhu tahriran baliga, na tace shi tacewa da ta kai matuƙa. Li yasira man yahfazuhu min bayni aqranihi nabigha, domin dukkan wanda ya haddace shi ya zanto nabigha, wato mai hazaka, baina aqranihi, a tsakankanin tsaraikunsa ko sa'anninsa. Aqran jam'i na alqirnu, alqirnu shine alkufu wal mislu, wanda yake tsaranka. Wa yasta'ina bihi at-talib al-mubtadi, ɗalibin farin shiga sai ya nemi agaji da wannan littafi in ya haddace shi, ya zama masa guzuri akan hanyar neman ilimi. Wala yastaghni anhu ar-ragib al-muntahi, ar-ragib al-muntahi wanda ya kai makwarar abin neman sa cikin ilimi, ar-ragib kuma ya zanto makwadaici, la yastaghni anhu, shi ma ba zai wadatu ga barin wannan littafi ba. Wata rana ya kwankoma zuwa gare shi don ya tuna masa abin da da ya haddace, ƙwaƙwalwa ta ha'ince shi ya kasa kawo shi. Wa qad bayyantu aqiba kulli hadithin man akhrajahu min al-a'imma, a ƙarshen kowane hadisi na faɗi wanda ya ruwaito shi cikin malamai, li iradati nushil umma, domin ƙoƙarin yin nasiha ga al'umma. Fal muradu bi sab'a, abin da nake nufi da sab'a, idan nace akhrajahu sab'a, ina nufin Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Duk lokacin da ya kawo hadisi ya ce akhrajahu sab'a, yana nufin waɗannan malaman da muka zana guda bakwai. Wa bis sitta, in ko nace shida, akhrajahu sitta man ada Ahmad, ina nufin in ka cire Imam Ahmad, sauran da suka rage, wato al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wa bil khamsa, idan ko nace mutum da suka rawaito shi, ina nufin man adal Bukhari wa Musliman, banda Imam al-Bukhari banda Muslim, wato sai zanto Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal. An gane ko? Wa qad aqulu al-arba'atu wa Ahmad, wani lokacin a madadin in ce akhrajahu al-khamsa sai in ce akhrajahu al-arba'atu wa Ahmad, duk daidai yake da a ce me akhrajahu al-khamsa. Wa bil arba'a, in ko nace mutum huɗu suka ruwaito, man adad salasata al-awwal, ina nufin banda ukun farko, wato banda Ahmad, banda Bukhari, banda Muslim. An gane ko? Wa bis salasati, idan ko nace akhrajahu thalatha, ina nufin man adahum, banda ukun farko, wa adal akhir, banda kuma na ƙarshen. Wani ne ƙarshen kenan? Ibn Majah. Wato yana nufin Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i. Da ya ce akhrajahu thalatha, yana nufin Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Wa bil muttafaq alayhi, in ko nace al muttafaqun alayhi, ina nufin al Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, wani lokacin ma ba sai na faɗo wani su tare da su ba. Ma'ana idan ya ce muttafaqun alaihi kawai ya riga ya gama, ba kuma sai ya ce Abu Dawud da waye su rawaito ba, tunda in Bukhari da Muslim suka rawaito baka jiran wani ya kara kuma, sai dai kan kara fada da bincike ko ka ce wani ma ya rawaito. Wa ma ada zalika, abin da ba waɗannan kalmomin da na ambata ba kuwa, fa huwa mubayyanun, to wannan zan bayyana shi kara, kamar sai akhrajahu Ibn Khuzaimah, akhrajahu Ibn Hibban, wannan zai faɗe su da sunayen su, ba magana ya ba su lambobi ko as-salasa ko as-saba ko al-khamsa. Zai yi ta'amuli da waɗannan Arkam ne kaɗai ga malaman da ambatan ya gabata a baya, amma wanda ba su ba zai bayyana sunansa karara, kamar su Ibn Abi Shayba zai faɗi sunan shi karara, akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Hibban haka, al-Hakim haka da sauransu. Ina fatan kun fahimta. Wa sammaytuhu Bulughul Maram min adillatil ahkam, na sa masa suna Bulughul Maram min adillatil ahkam, wato Bulughul Maram isuwa zuwa ga abin nema, al-maram abin nema, isuwa zuwa ga abin buƙata, min adillatil ahkam na dalilai na hukunce hukunce, dalilan hukunce hukunce, hadisai da suka shafi hukunce hukunce. Abin da yake nufi wato na kai na cimma abin da na nufaci na tara dalilai na hukunce hukunce ta fuskar hadisi, ko kuma abin da yake nufi duk ɗalibin da yake son ya kama makogaran dalilai na hukunce hukunce in ya samu wannan littafin to ya kai matuƙa gare su kenan. Dan waɗannan kamar su ne usul ɗin na wato usul hadisiyya kenan dangane da hukunce hukunce. Wallahi as'alu, Allah nake roko, Allah ya da ala ma alimna alaina wa balan, kar ya sanya abin da muka koya ya zanto tsanani a kanmu, domin abin da mutum ya koya in bai aiki da shi ba sai ya zama masa tsanani. Wa an yarzuqana al'amal bima yurdihi, kuma ya arzuta mu aiki da abin da zai yarda da shi subhanahu wa ta'ala.